Hukuncin da rundunar sojojin Najeriya ta yi wa 'yan bindiga ya yi wa al'umma daɗi. Amma jama'a, don Allah kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojoji sun yi gaba da gaba da 'yan ta'adda, an kashe miyagun da dama. Rundunar sojojin Najeriya ta yi arangama da 'yan ta'adda masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Orsu ta jihar Imo, kuma sojojin Najeriya sun kashe da dama daga cikin 'yan ta'addar yayin fafatawar. Rahotanni sun tabbatar da cewa rundunar sojojin ta Najeriya ta ƙwato da dama daga cikin makaman da 'yan ta'addar ke amfani da su a yayin faɗan. Ranar Litinin dakarun rundunar sojojin suka yi gaba da gaba da 'yan ta'addan na IPOB a ƙaramar hukumar Orsu. Dakarun rundunar sojojin ta Najeriya ƙarƙashin Operation Udo Ka sun ragargaji 'yan ta'addan na IPOB a jihar ta Imo. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'addan IPOB ɗin ne da dama a ƙoƙarin kakkaɓe miyagu a yankin kudu maso gabashin Najeriya baki ɗaya. Bayan kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan, dakarun sun ƙwato makamai masu tarin yawa daga hannun miyagun masu gudanar da ta'addanci da su. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki.